Ba za ta ma ita macen bace sai ranar da ba kwanan ɗakin ta bane. To wannan ake gudu. Amma in dai ka san kana da kuwar da wani abu zai wannan ba, to ba laifi bane. An gane? Sai ka leƙa ku duba fa annabin mu fa, ko da yake gaba ɗaya shi university ne, makaranta ce. Duk abin da kake nema, to in ka zo wajen annabi sai ka ga irin naka, sai ka ga irin naka. Yana fa irin wannan zagayen ya shiga ɗakin wata, kamar minti biyar biyar yake, gaba ɗaya sun haddace ɗan jimawar da yake. Sai ya gama tambaye ta lafiya, ba wani abu, ba kaza kaza, duk normal, ba wani abu. Sai ta ɗauko zuma, saboda ta san yana son zuma, sai ta bashi. Kaga ai zai ƙara lokutan. Eh, haka suka yi. To saboda haka irin waɗannan abubuwan sai an yi taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Wal qasmu bi yawmin, shi rabon kwana kwana ɗaya ne a musulunci, kwana ɗaya ne. In ka shiga ɗakin wannan te kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya ɗakin kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya ɗakin kai kwana ɗaya ka fita, ka koma ɗaya kai kwana ɗaya ka fita. Walailatin, da yini. Wala yaqsimu bi yawmaini, ba za ka raba musu kwana da kwana biyu ba, biyu biyu ba, illa bi ridahunna, sai sun yadda. In suka ce kwana biyu biyu ko kwana uku uku, an gane ko? Amma a musulunci, ko da ka tambaye su ko baka tambaye su ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba, kwana ɗaya ne. Amma in za ka ƙara, to sai ya zamana sun yadda. An gane? Fa'idatani, fa'ida guda biyu. Al'ula, ta farko, la yusibar rajulu zawjatuhu aw amatahu wa ma'ahu ahadun fil baiti saghiran kana aw kabiran. Malam yace fa'ida guda biyu. Ta farko, la yusibur rajulu zawjatuhu aw amatahu wa ma'ahu ahadun, kada ɗayanku ya taɓa matarsa, an gane ko, ko baiwarsa, a tare da shi akwai wani yaro, wani ɗaya, wani mutum, fil baiti, a ɗakin, sagiran kana au kabiran, ƙarami ne ko babba, an gane? Ya ƙazana, ya ƙazana ko au na'iman, bacci yake yi ko ido biyu, idansa biyu ko kuma bacci yake yi, an fahimta ko? Bai halatta. Athaniya, na biyu, yukurahu an yudaji'uhunna, bai halatta, makaruhi ne, an ƙi mutum ya kishingida fi firashin wahidin, a shimfiɗa guda ɗaya. Mutan da kana ɗansu har ka gama rayuwarka, duk binciken da za ka yi ba za ka taɓa gano lokacin da ba mahaifinka zai kwanta a shimfiɗa ɗaya da mahaifiyarka ba. Amma ya na yanzu, a nan ba matsala ba ne. Eh, har ma ya kai hannunsa jikinta, kowa ma yana gani, shi a wajensa wayewa ce. An gane ko? Ba wayewa ba ce kuma. To bai halatta mutum ya kishingida a shimfiɗa ɗaya da shi da matarsa. Wakila ya harumu, wakila aka ce ya harumu, an haramta. Waqtulifa, an yi saɓani fi jam'il ima'i, ka tara kuyangunka su su biyu, ka ce duk su zo su kishingida a shimfiɗa ɗaya, duk su kwanta, kai ma ka kwanta. Shin ya halatta? Faƙila, aka ce ya juzu, ya halatta. Wakila la ya juzu, wasu suka ce a'a, bai halatta ba. Wakila yukurahu, aka ce an karhanta. Fil madaji'ati, a wajen kishingida, ba wani abu da zai faru. Wa amma wata'a ihdahunna, amma taɓi ɗayansu, bi mahadaril ukhra, ɗaya tana gurin, fala yajuzu ittifaqan. An gane ko? Bai halatta baki ɗaya a ce ka kusanci ɗaya a idan ɗaya, wannan haramun ne. Wa hadha akhiru ma aradna jam'ahu min masailin nikah. Wannan shine ƙarshen abin da muke gani mu tattara shi cikin mas'alar aure. Alhamdulillah.
Idan da tambaya a yi tambaya, in babu gobe za mu shiga saki. Yaya ake saki? An gane?